Ga labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta yi barazanar cafke gwamnan Babban Bankin Ƙasa CBN. Wata kotu ta ci tarar 'yan majalisar jihar Filato da ta ƙona Naira miliyan 128. 'Yan kasuwa sun yi alƙawarin daidaita farashin kayan abinci a Najeriya. Daga ƙetare, za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Chadi a watan Mayu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 19 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Fabrairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta yi barazanar cafke gwamnan Babban Bankin Ƙasa CBN. Kwamitin Majalisar Wakilai kan Asusun Jama'a ya yi barazanar bayar da sammacin kama gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Oluyemi Cardoso saboda ƙin amsa gayyatar da ya aike masa. Shugaban kwamitin Bamidele Salam ya yi wannan barazanar a wata wasiƙa da ya aikewa Mr. Cardoso. Gwamnan CBN da tawagarsa ne suka jefa 'yan Najeriya cikin tsadar rayuwa kan rashin amsa gayyatar da kwamitin Majalisar Wakilai ta yi wa gwamnan CBN. Ya sa suka yi barazanar yi masa sammaci. A cikin wasiƙar mai ɗauke da kwanan watan 27 ga watan Fabrairu, kwamitin ya zargi gwamnan na CBN da yin watsi da gayyatar da aka yi masa. Salam ya ce gwamnan babban bankin na CBN ya yi watsi da gayyata guda huɗu, amma ya aika da wakili ne kawai suka bayyana a madadinsa. Ya yi barazanar cewa kwamitin zai yi amfani da sashi na 89 na kundin tsarin mulki na shekarar 1999, wanda ya umarce shi da ya bayar da sammacin kamu idan buƙatar hakan ta taso. Kotun ɗaukaka ƙara ta ci tarar 'yan majalisar dokokin jihar Plateau kuɗi naira miliyan 128 waɗanda aka ƙwace kujerunsu a watan Nuwamban 2023. An ci 'yan majalisar su 16 tarar naira miliyan 8 kowannensu ne bayan kotu ta yi watsi da ƙarar da suka shigar na neman a sake duba hukuncin da ta yanke a baya na korarsu. Amma alƙalan kotun da ke zama a Abuja ƙarƙashin jagorancin Joke Oyewole sun yi watsi da ƙarar da cewa ba ta da tushe balle makama. 'Yan majalisar da aka kora sun sake garzayawa kotun suna neman a dawo da su kan kujerunsu a majalisar dokokin jihar ne bayan da kotun ƙoli ta tabbatar da zaɓen gwamna Caleb Mutfwang. Amma bayan sauraron su, mai shari'a Joke Oyewole ya ƙi amincewa da ƙudurin saboda rashin cancanta, inda ya bayyana ƙarar a matsayin ɓata lokacin shari'a. Idan za a iya tunawa, kotun ɗaukaka ƙara ta kori 'yan majalisar ne kasancewar jam'iyyar su ba ta da shugabanci, don haka ba za ta iya tsayar da 'yan takara a zaɓe ba. A dalilin haka ne ta bayyana duk waɗanda suka zo na biyu a zaɓen na 2023 a matsayin waɗanda suka yi nasara. Manema labarai sun rawaito cewa shugaban majalisar jihar Gabriel Aduong ya ƙi rantsar da 'yan jam'iyyar APC da na jam'iyyar Labour 16 a matsayin 'yan majalisa a ranar 23 ga watan Janairu, inda ya ce ya samu umarnin kotu, inda ya buƙaci su dakata har kotu ta yanke hukunci. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Ƙungiyar 'yan kasuwar Arewa ta Najeriya ATAN ta yi alkawarin haɗa kai da ɗaukacin mambobinta na Abuja domin daidaita farashin kayan abinci a watan Ramadan. Sabon shugaban ƙungiyar na Abuja, Alhaji Habib Muhammad Gajo, ya yi wannan alkawarin ne a jawabinsa ranar Talata a Abuja.
Gajo ya bayyana shirin ƙungiyar na haɗa gwiwa da hukumar babban birnin da kuma gwamnatin tarayya don bankaɗowa da kuma hukunta masu ɓoye kayan abinci. A cewarsa, zai kawo daidaito da kuma sauƙin farashin kayayyakin abinci a Abuja da ma ƙasa baki ɗaya. Tun da farko, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar na ƙasa, Dr. Abdulaziz Bature, ya buƙaci shugabannin ƙungiyar da su bada jagoranci da ake buƙata a yunƙurin ƙungiyar na shawo kan matsalolin tattalin arziki da ƙasar nan ke fuskanta. Ya kuma jaddada buƙatar haɗin kai da kuma tafiya da kowane ɓangaren 'yan kasuwa a babban birnin ƙasar nan. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Ibrahim Muhammad, ya buƙaci sabbin shugabannin da su gudanar da mulki bisa adalci. Yanzu sai a ƙasashen ƙetare. Za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Chadi a watan Mayu. Hukumomin Chadi sun ce zaɓen shugaban ƙasar da aka jinkirta a yanzu za a gudanar da shi a watan Mayu. Ana sa ran zaɓen ya kawo ƙarshen mulkin riƙon ƙwarya da aka fara a shekarar 2021, lokacin da aka kashe tsohon shugaban ƙasar Idris Deby a fagen daga bayan shekara 30 a kan mulki. A wani mataki da ya saba tsarin mulkin, an naɗa ɗansa Janar Mahamat Deby a matsayin magajinsa, inda ya yi alƙawarin mayar da ƙasar ga mulkin demokaradiyya. An jinkirta zaɓen kuma ana sa ran Janar Deby ya tsaya takara. Masu sharhi na cewa abu ne mai wuya a ce hukumar zaɓen ƙasar ta kasance 'yar ba ruwanmu, kuma 'yan hamayya na fargabar ci gaba da mulki ga iyalan gidan na Deby a ƙasar. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Majalisar Wakilai ta Najeriya ta yi barazanar cafke gwamnan babban bankin ƙasa CBN. Wata kotu ta ci tarar 'yan majalisar jihar Plateau da ta ƙona naira miliyan 128. 'Yan kasuwa sun yi alƙawarin daidaita farashin kayan abinci a Najeriya. Daga ƙetare kun ji cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Chadi a watan Mayu. Karin maganar mu a yau cewa yake dan tuwon gobe ake wanke tukunya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.